نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Laraba wanda ya dace da 26, haka ne ko, ga watan biyu, wato a kalandar Musulunci a wannan shekara ta 1423 bayan hijira, wanda kuma shine yammaci na 8 ga watan biyar shekara ta 2002 miladiya, don ci gaba da karatun littafinmu mai albarka, Bulugul Maram min Adillatil Ahkam. Wannan kuma shine darasi na 107. Jiya mun tsaya ne a ƙarshen hadisin Nafi', wa an Nafi'in qal: aghara Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ala Bani al-Mustalik wa hum gharruna, faqatala muqatilatahum وسبى ذراريهم. حدثني بذلك عبد الله بن عمر. متفق عليه. وفيه: وأصاب يومئذ جويرية. Wani hadisi, kamar yadda muka karanta tun jiya, an karɓo shi daga Nafi', Nafi' maula bin Umara, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kai hari ala Banil Mustalik, a bisa ga kabilar Banil Mustalik. Hakan ya kasance ne a cikin shekara ta shida bayan hijira, a cikin watan Sha'ban. Kuma Banil Mustalik kabila ce ko yanki ne cikin babbar kabila ta Khuza'a. Wannan yaƙi ana kiran shi da Ghazwatu Banil Mustalik, akan kuma kira shi da Ghazwatul Muraisiya. Al-Muraisiya, lafazin Al-Muraisiya din ruwa ne da yake kusa da mazaunin wannan kabila a tsakanin garin Jidda da garin da ake kira Rabigh. Manzon Allah ya kai musu hari wahum gharruna, alhali suna cikin gafala, ba su tsammani, ba su zaton cewa annabi na tafe da mayakansa. Faqatala muqatilatahum, sai ya yaƙi ko ya karkashe mayaƙan cikinsu. Lafazin muqatila, waɗanda ya iya yiwuwa su yaƙi ko da yanzu ba makami a hannunsu, ba yara ba ne ƙanana wanda ba su iya yaƙi, ba kuma tsofaffi ba ne wanda sun manyanta, ba kuma mata ba ne. Almuqatilatu, waɗanda sa iya yin yaƙi, a iya fita da su filin daga. Su manzan Allah ya yi umarni aka kashe wani sashi na cikinsu har mutum 10. Wasaba zarari yahum, ya kuma ribace zurriyarsu. Idan an ce azzarari, wato ainihin mata da kuma 'ya'ya, ya ribace su a matsayin bayi da kuyangi. Nafi ya ce haddasani bi zalika Abdullahi Ibn Umar, wanda ya bani wannan hadisi shine Abdullahi dan Umar, Allah shi kare yadda a gare shi. Hadisi kun muttafaqun alaihi. Wa fihi, a cikin hadisin, wa saba yawma izin Juwairiya, a wannan rana sai manzon Allah ya dace da Juwairiya. Asalin lokacin da aka raba ganima na kuyangi da aka kama, sai ita Juwairiya ta fada cikin rabon Sabit ibn Qais ibn Shammas. To shi kuma sai ya rubuta mata fansa. Rubuta fansa shine kawo kaza ki fanshi kanki. To da manzon Allah ya ji an rubuta mata fansa, sai ya ba ta kuɗin da za ta fanshi kanta, sai kuma ya aure ta, sallallahu alaihi wasallam. Sauran sahabbai da aka rarraba musu mata da yara na ƙabilar Banil Mustalik, sai suka ce yayi abin kunya ne yanzu mu ci gaba da riƙe surukan manzan Allah a matsayin bayi a ƙarƙashin mu. Kowa sai ya ta yantar da bayin da ke ƙarƙashin sa. A sanadiyar Juwairiya sai da aka yanta rai 100 cikin yan kabilarsa. Su kuma so ga me za su kuma in ba shiga musulunci ba. To wannan na daga cikin siyasar gudanarwa ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa kafirai da ba su fahimci manzon Allah ba sai suka ce me yasa aka fifita shi da yawan mata sama da na sahabbansa har guda 9 lokaci guda, yayin da sahabbansa kuma matuƙar abin da mutum zai aura shine 4. To akwai hikimomi masu tarin yawa waɗanda Ubangiji ta'ala ya shar'anta manzon Allah wannan adadi na aure. Na farko dai ba aure ba ne ba na sha'awa kadai, domin da aure ne na sha'awa da manzon Allah duk sai ya aure 'yan mata, ba zai aure zawarawa ba. To amma sai ya kasance duk cikin matan da ya aura guda ɗaya ce budurwa, duk sauran zawarawa ne. Ashe aure ne da akwai manufa ta addini, ba manufa ta buƙatar ɗan adam shi karan kansa ba. Ina fatan kun fahimta. Ko manzon Allah ya fi kowa sanin cewa matasan 'yan mata suna da wata khasiyya, don da kansa lokacin da ɗaya daga cikin sahabbansa ya auri mata, ya aure ya tambaye shi, me ka aura? A bikiran am sayyiba, budurwa ce ko bazawara? Sai wannan sahabin ya ce sayyiba, na aure bazawara ne. Sai manzo Allah ce halla bikran tula'ibuha wa tula'ibuk wa tudahikuha wa tudahikuk, ina ma a ce budurwa ce wadda za ka yi mata wasa ta maka wasa, ka yi mata dariya ta maka dariya. Sai wannan sahabi ya faɗi hikimar da ta sa ya auri wannan, ya ce ai babana ya mutu ya bar mun ƙanne na 'yan mata 6 ko 7, to kuma idan na aure budurwa ina ƙara kai na matsala, garba zawara wadda ta san rayuwa za ta taimaka a tafi daidai. Manzo Allah ce ka dace da daidai. Wato dai kaga akwai hikima cikin auratayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gashi a sanadiyar auren Juwairiya an yanta mutane 100 lokaci guda. Sahabbai ko sun san hadisan da suke magana kan falalar yantar da bawa da ayoyin da suka yi ishara zuwa ga haka. Fakku raqabatin aw it'amun fi yawmin dhi, tun a Makka wannan suran take, amma ba su yantar ba sai da suka ga manzon Allah ya aure Juwairiya. Ina fatan kun fahimta. Da haka akwai hikimomi cikin auren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ala kulli hal, a cikin wannan hadisi abin da muka fahimta kamar yadda muka faɗa tun jiya, yiwuwar shugaba ya kai wa abokanan adawa hari ba tare da ya sanar da su ba, domin gashi ya ce a ghara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala banil mustalik wa hum gharruna. Alwawu dan wawul hali, wa hum ay halata kaunihim gharrina, wato suna gafale ba su san manzon Allah zai kai musu hari ba. To shine waɗansu malamai suka ce hakan yana halatta ne idan akwai tabbacin cewa balagathumud da'watul islamiyya, kiran musulunci ya kai gare su, suka kangare, an san cewa kiran musulunci ya kai musu sun ki yadda. To yanzu kuma idan ka tashi kai farmakin yaki ba sai ka sake yin kira karo na biyu ba, ya halatta ka kai musu hari ko da sun sani ko da ba su sani ba. Wannan shine zance mafi inganci cikin maganganun malamai. Akwai malaman da suke ganin cewa a'a ba za ka kai musu hari ba har sai ka sanar da su. Akwai waɗanda suke kuma kasa gida biyu suka ce a'a idan da'awar musulunci ta kai musu mustahabbi ne ka shelanta musu cewa ga nan zan yake ku. Idan ko da'awar musulunci bata kai musu ba wajibi ne ka sanar da su kafin ka yake su. Amma dai zance mafi inganci shine matuƙar da'awa ta kai wa mutane ba buƙatar sai ka sanar su kafin ka kai musu hari, ko musamman idan ka san cewa suna yin tanadi domin yakar ka. Don waɗansu malaman sun fassara hadisin da cewa su waɗancan mutane manzon Allah ya yi musu haka ne don yana da cikakkiyar masaniyar suna nan suna kimtsi da shiri da tanadi don su yaƙe shi. To sai ya shammace su kafin su ankara, wato ainihin ya kai musu hari. Wai me yasa kuke ta taɓa wayoyin ne yau haka? Wa an Sulaiman bin Buraida an abihi an Aisha radiyallahu anha qalat كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إذا أمر أميرا على جيش أو سرية أوصاه في خاصة نفسه بتقوى الله وبمن معه من المسلمين خيرا. Wannan hadisi an karɓo shi daga Sulaiman ibn Buraida, shi kuma ya karɓo daga mahaifinsa. Ƙarshe an karɓo hadisin daga ummuna Aisha, Allah shi kare yadda a gare ta. Qalat, ita ummuna Aisha ta ce, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Masu surutun nan da ƙarfi, da Allah ku riƙa haƙuri, in kun shigo masallaci ana karatu sai ku riƙa magana a hankali. Mun gode, Allah saka da alheri. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata gare shi da iyalan gidansa ya kasance idza amara amiran, Idan ya shugabantar da shugaba a wajen yaƙi, idan ya naɗa kwamanda na yaƙi, ala jaishin, akan wata babbar runduna, aw sariyatin, ko ƙaramar runduna. Akan ce jaish babbar runduna wadda da ita gari ya fita. Akan ce sariya yar ƙaramar runduna wadda bayan an fita da wannan babbar runduna sai aka samu waɗansu barade aka tura su don su je su ɗan tayar da ƙura, su fara kai hari, su leko asirin abokan adawa. Akan yi irin wannan dabarun a wajen yaƙi. In kun fita gaba ɗaya kamar ku 1000, sai a samu waɗansu zarata waɗanda dawakinsu na da gudu, kuma a cikinsu akwai gwanayen harbi, yan tsokana faɗa kamar 200 ko 160. Ku sauran nan gurin kun karkasu, kun ɓuya. Idan suka je suka aka fara gwabzawa da su, za su tsaya a fara gwabzawa, a ɗan buga minti 20, minti 30, sai su juyo a guje, sai a ɗauka cewa sun tsorata ne sun gudu, sai a biyo su. To da an biyo su, ashe waɗannan suna nan kuma sun yi wa waɗancan abokan adawa ƙofar rago. To wannan yar karamar runduna ita ce ake kira sariya. To ita kanta manzon Allah baya ƙyale ta sai ya tura mata shugaba. Haka babbar runduna ba a ƙyale ta sai da kwamandanta. To duk wannan ana faɗa mana yadda tsarin yake yake, ba wai ta ci barkatai ake ba. Ko da an shammace ku an kawo muku hari, kafin ku tashi ku rama, dole a nan gurin idan aka yi shela, aka yi kabbara, aka kiran sallah a masallaci, jama'a suka taru, sai a ce to waye shugaba, wani ne amir? Shi kuma nan take sai ya karkasa mutane, ina yan unguwa kaza ga amir ɗinku, ina yan unguwa kaza ga amir ɗinku. Ba wai kabilanci ba ne dan karkasa mutane unguwa unguwa, ka ce to ma ga wace ce raguwar unguwa da za a kayar da mu ta ɓangaren ta. Nan gurin kaga ka sa musu wani abu na me, wato kaimi, ba wanda zai yarda. Dan abin da wato aka yi kenan a hurubun ridda lokacin da Musailamatul Kazzab ya kawo hari, aka kai masa hari, ya kasance ana karkashe musulmai ba iyaka. Khalid bin Walid sai ya dabara, sai ya karkasa mutane, da yake yafi kowa iya makircin yaki. Yace ina hafizan Qur'ani? Aka ce ga mu. Sai ya ce ga shugaban ku Salim Maula Abi Huzaifa. Sai ya ba su tuta ta Huffaz. Ina yan kasuwa? Ga mu. Salih Tukur. Aka ce ga ta kudu. Ina yan kwangila? Wane? Ga mu. Ina su wane? Aka ce ga mu. Ina malaman makaranta? Aka ba su tutar su. Ya ce to ma ga ta inda ake kawo mana hari har aka yadda mu, ta ɓangaren hafizai ko ta ɓangaren mai? Salim Maula Abu Huzaifa gashi dan siriri ne fa kamar zaka bushe shi. Yace tab idan lalle da aiki. Sai ya ɗauki igiya ya daure kafarsa ta yadda ma ba zai gudu ba. Ya kalli mutanensa ya ce kun san ni mahaddacin Qur'ani ne, ba zan yadda in kaucewa aya ɗaya ba cikin ayoyin Qur'ani. Kar ku yadda a kawo farmaki ta ɓangaren mu ya kasance raunin ta mu yake. Idan ko har rauni ya faru ta ɓangaren mu, to tur da haddar da muka wa Alqur'ani ba mu kare haƙƙinsa ba. To ana aka yi ta gwabza yaki sai da aka gama da Musailamatul Kazzab. To wannan yana cikin dabaru na yaki. Idan in yi wannan, ko ka kasa da sunan ka abin nan unguwanni, ko ka kasa da sunan sana'o'i, ko in ma ka ga dama ka kasa da sunan kabila din. Ana ciki a cikin mu ina Hausawa gashi, ina Fulanin cikin mu gasu, ina waye cikin mu gasu, a ga waye zai kaza. Wani lokacin sai da haka mutane za su yi abin nan. Duka dai an tafi yaƙi za a, amma idan aka biyo ta wannan hanyar sai ka ga abin nan. Ina fata an fahimta. To shi sa ake samun saraya, yan ƙananan runduna a cikin babbar runduna. Wani lokaci kuma akan lura da kwarewar kowanne ta fuskar yaƙi. Ina mayu gwanai wajen harbi da kibiya gamu, ina masu yan mashi wanda su mashi suka iya sarrafa gamu, ina masu iya takobi gamu, ina masu bindiga gamu, ina masu igwa gamu, ina masu yan ƙaramin rokokin nan gamu. Sai a sassarrafa kowanne ya ce to kowanne ga lokacin za ku kai hari, waɗannan ku za ku fara kai hari. In kun tayar da kura wuri ya rutsi, sai runduna ta biyu ta kuma ta kai nata daga wani ɓangare, sai runduna ta uku ta kai nata daga wani ɓangare. Ya fi ku tafi ku ci barkatai haka ba tsari. Ina fata ana fahimta. Wannan ya kamata don muna amfanin karanta kitabul jihad din kenan, dan mu san ya zami. Dan jihadin zai iya zuwa kowane lokaci, ko kun shirya ko ba shirya masa ba. Kaga ashe gara ayi shirin kenan. Idza amara amiran ala jayshin aw sariyatin, idan annabi ya kafa shugaba a bisa ga babbar runduna ko karama, aw sahu fi khasati nafsihi, yakan yi masa wasiya a karan kansa shi wannan shugaban bai taka wallahi cewa ka zama mai jin tsoron Allah, ba son rai, ba son zuciya, ba nuna bambanci, ya kasance manufar addini ce kawai a gabanka, ba son girma ba, ba nuna seniority ba, ba kaza kaza ba. Yaya addinin musulunci zai ɗaukaka, yaya kafirci zai kaskanta. Wa biman ma'ahu minal muslimina khaira, kuma yakan hore shi ya zanto Mai tsoron Allah dangane da mu'amalar wanda yake tare da su cikin musulmai, ya aiwatar da alkhairi tattare da su. An gane ko? Akwai lokacin da shugaba zai zama taurare mai jarunta, amma kuma adadin rundunarsa baya cikin maslaha su fita a wannan lokacin. Yana da kyau su ƙara jinkirin awa 2 ko 3 don agaji ya zo musu, ko su ƙara jinkirin mako ɗaya. Amma saboda jin shi ya ɗumama zuciyarsa ta riga ta kamu, kawai sai ya ja mutane. To wannan baya cikin hikima. Dan ana so a cikin harkar yaƙi ka rage adadin na gawa cikin sojojinka gwargwadon hali. Dole a mutu, amma ka yi ƙoƙari adadin gawar ya zama baya da yawa. Ina fata an fahimta. Kuma shugaba ƙwararre ta fuskar yaƙi ba wai kawai wanda yake jan ragamar yaƙi a ci nasara ba, har akwai wanda in an ritsa ko zai ja ragama a gudo gida lafiya, shi ma sunan shi ƙwararre. An fahimta ko? Dan ja da baya ba tsoro ba ne ba a wajen rago, ƙara shiri ne kafin a koma. To ya riga ya tambaye sojojinsa me ake ciki, aka ce bullet ɗin mu ya riga ya ƙare, yanzu ba zai ishe mu operation na awa 1 ko 2 ba. Ce to kaga ai matsala ce, to ya za mu yi kasu gane? Kuma ya kalli abokanan adawa ya ga cikakkun makamai gare su, in za a yi awa 7 ana yi ma za su iya. To kaga tsayawa da wannan sojojin a wannan yanayin, al-ilqa'u bin nafsi ila tahaluka kenan, jefa kai cikin halaka. To a lokacin sai yayi wata dabara, a yi wani kurari, a kai wani farmaki yu, sai a dan jawo nan a jawo nan gurin, sai a samu wuri sai a sulale. Yadda Khalid bin Walid yake nan lokacin da aka je gazwatu Mu'ta, manzon Allah naɗa shugabanni guda uku. Zaid bin Haritha ya ce shine shugaban ku, idan an gama da Zaid bin Haritha ya ce ku ɗauki Ja'far bin Abi Talib, idan an gama da Ja'far bin Abi Talib ku shugabantar da Abdullahi bin Rawaha, ya ce idan an gama da Abdullahi bin Rawaha ya ce to musulmai su zaɓa kansu wanda suka ga dama. Haka aka tafi wajen yaƙin. Manzon Allah na Madina, tsakanin shi da inda ake yaƙin wajen kilomita 500 ko sama da haka, amma ana yi masa, ana nuna masa hoton mai ke faruwa, tunda shi annabi ne sallallahu alaihi wasallam. A lokacin nan sai ga tuta a hannun Zaid bin Haritha, aka gama da shi, manzo Allah ce Zaid ya faɗi, ya ce amma ga Ja'far nan ya riki tuta, ana yi ana yi can gure, ce to Ja'far ma ya yi shahada, ga Abdullahi bin Rawaha nan ya ɗauki tuta, ana nan ana nan shi ma ya faɗi, ya ce to Abdullahi bin Rawaha kuma ya riga ya faɗi, shi ma ya yi shahada. Can gurin sai ce akhazaha sayfun min suyufillahi, wani takobi cikin takubban Allah shi ya riƙe tutar, Khalid bin Walid kenan. Daga nan gurin ne, daga nan a nan gurin jaruntar Khalid ta bayyana. Da aka gwabza aka gwabza, ya lura cewa abokanan adawa taimako na zo musu cikin duk bayan awa 3, sai waɗansu sababbin sojoji sun zo, waɗannan su huta, waɗannan su koma, shi kuma nashin ne kadai tsantsa. Kaga wani dabaran yaƙi da Romawa suke dan su gajiyar da ku. To kawai sai yayi wata dabara, yayi kulle kullen makircin yaƙi, aka wani tayar da kura, aka yi hayaniya, kawai ya zaya da sojojin sai ya dawo Madina lafiya. Wato yana daga cikin abin da aka yi ba Khalid bin Walid. Da aka zo za a sake koma yaƙin karo na biyu, lokacin da Usama ibn Zaid ya shugabanci rundunar, ai sai da aka ci nasara. Gado na yi dabara ce, dan ka gudu ba tsoro ba ne ba, dan ka je ka sake dabara ne. Musamman duk kaga dole sai ka auna komai a cikin yaki. In za ka yi operation na awa 6, kana tsammanin cikin awa 6 za ka raunana abokin adawa ko ka gama da shi, to ya kasance kana da makamin da zai ishe ka awa 8 ko da za ta ɓaci. Amma ba hikima operation ɗin awa 6 ka tafi da daidai makamin awa 6, ka tafi da na awa 7, awa 8, awa 9 in ta kama, kuma ka ajiye waɗansu reserve daga baya cewa a koyaushe ko ka yi waya ko wace ce menene wani taimako zai zo. To dole sai akwai wannan a cikin yaƙi. Ba a tafiya kawai ta ci barkatai kuna kabar bari akan titi, Allahu akbar, kun ɗauki gorori. Wannan ba jihadi ba ne ba, kawai hayaniya ce mutane suke yi. An daina yin wannan yanzu, yanzu sun kuro ake yi. Ina fata an fahimta. Ta ƙarƙashin kasa ake bi. Daga nan yanzu zaka je ƙofar fada minti nawa zaka yi, kuma hanya nawa gare ka? Idan kai dan birni ne wanda kake hawa keke da mota, kada hanyar ka guda biyu ce, ko ka bi ta ƙofar Nasarawa ko ka bi ta ina ta Wunti, shikenan. Kuma daga nan baka da wata, sai in ka dogon zagaye can ka shigo ta ina ne da sauransu. Amma shi soja yana da hanyoyinsa, ba hanyoyi na gama garin mutane ba. Haka sojan musulunci ya kamata ya zama. Ba ka bin titi na gama garin mutane dan kai soja ne.
Soja kuma ya sha bamban da saura. Ina fatan kun fahimta. Kun san ana cikin babu jihadi lalle. Sun maƙala, sannan sai manzon Allah ya ce ughzu alasmillahi, tafi ka kai farmaki bisa ga sunan Allah, ma'ana musta'inan billah, kana mai farawa da bismillah, kana neman taimakon Allah. Ashe duk yawan sojojinka, duk yawan makamanka, kar ka dogara da dabararka ko yawan sojojinka, sai dai ka dogara gawa ga Allah madaukakin sarki. Ka roki Allah agaji da taimako fi sabilillah, kuma kana yaƙin ne don Allah, ba dan ɗaukaka matsayinka kai karan kanka ko martabarka ba, ba kuma dan zalunci ba, ba dan ƙwace ba, a'a, dan ɗaukaka kalmar Allah. Qatilu man kafara billah, ko yaƙi duk wanda ya kafirce ma Allah. Ughzu, ku kai farmaki, wala tagullu, amma kar ku saci dukiyar ganima kafin araba, shine algulul, shine wala taghullu, kar ku saki dukiya ta ganima kafin araba. Asalin algulul kenan. Waɗansu malamai na fassara algulul da cewa shine dukkan waɗansu al'amwalul amma, kamar kuɗi na gwamnati, gwamnatin tarayya ce, gwamnatin jiha ce, karamar hukuma ce. Idan mutum ya ɗauka ba da haƙƙi ba, sunan shi gulul. Ya ti bihi yawmal qiyamati gululan. Kuma duk dukiyar gulul mutum zai zo ta arata ya auyen ranar tashin kiyama. Haka manzon Allah ya bayyana cikin hadisi, yace kada in haɗu da ɗaya daga cikin ku yana ɗauke da raƙumi a kansa, ko yana ɗauke da akuya a kansa tana masa me me, ko yana ɗauke da doki a wuyansa yana masa haniniya. Yace wallahi duk wanda na game da shi cikin ku yana ɗauke da wannan, babu ni babu shi. Mutum zai biyo manzon Allah na cewa a gisni, a gisni, kawo mun agaji, kawo mun agaji. Manzon Allah ce la uguni anka min Allah shay'a qad balagtuka, kad ablagtuka. Yace ba abin da zan wadatar ma a wurin Allah, na riga na isar maka sako kuma ka kin aiki da shi. Idan mutum ya saci dukiyar ganima, wannan ce masa. Idan mutum ya saci kuɗin karamar hukuma, wannan ce masa. Haka kuɗin jiha, haka kuɗi na gwamnatin tarayya. Duk abin da mutum ya ɗauka wanda baya cikin albashinsa, baya cikin allowances ɗinsa, baya cikin kuɗin kwanan dajinsa, baya cikin abin da dokar aiki ta bashi, shine yawa wura ko aka bashi. Hatta hadayal ummal, Imam al-Qurtubi ya ce tana cikin gulul. Menene hadayal ummal? Ina matsayin permanent secretary ko ina matsayin commissioner ko ina matsayin menene, wani ya zo ya bani kyauta dan kujerata, ita kanta sunanta rashawa. Waɗansu suka ce tana cikin daidai da satar dukiyar ganima.
Malam ya sa bitar
Dai idan ta fi sabilillahi ce zai baka kyauta, ba sai ya baka ba, kana zaune a gida baka da mukami. Me zaka ba sabon kwamishina? Ka ba tsohon kwamishina mana. Ba shi ke da buƙata ba. Tsohon kwamishina kan da aka sauke bai da kuma ba sai ka je ka tallafa masa ba. To amma shikenan an bani kwamishina na walwala da jin daɗin jama'a misali, ko an bani kwamishina na kaza ko na kaza ko na kaza, sai ka zo ka same ni da bandar ɗin shadda guda 10, da agoguna guda 5, da takalma, da menene da menene. Ai kowa ya san wannan ba kyauta ba ne a ba ɗan zawara kwabo. Kowa ya san uwarsa ake so. Saboda haka ga wannan ba ta karɓan sunan kyauta tsakani da Allah. Kaga akwai aiki a gabanmu, wallahi akwai aiki a gabanmu. Lahiran nan fa ba wasa bace, gaske ce.
Malam, mutum ya karɓe sa bitul malin gwamnati.
Idan ya karɓa sa a baitul malin gwamnati, to da dama dama gaskiya ba za a haɗa shi da wanda ya karɓa cinye ba tsakani da Allah. Ako ko da ke kar in buɗe wannan ƙofar. Wala taghullu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ku yi gululi. Wala taghdiru, kar ku yi yaudara. Akan ce ghadara yagdiru, kar ku yi yaudara. Yaudara shine ka yi alkawali ka ki cikawa. Ka yi wa mutane alkawalin zaka gyara musu kwalbati saboda ka za ka ki cikawa. Ka yi wa mutane alkawali zaka gyara musu drainage ɗinsu, ruwa ya daina rusa katangunsu, ka ki cikawa. Bayan ko auren zaɓe ka faɗa haka. Ko kuma kai shugaban yaƙi, ku kulla yaƙi tsakaninka da abokanan yaƙi cewa a tsagaita wuta na kwana 4, an yi wannan alkawarin kuma sai ka je kai musu hari, ya zama algadru kenan. Ko a wajen yaƙi bai halatta musulmi ya yaudara ba. Idan abokanan faɗa suka zo suka ce a tsagaita wutar yaƙi, har aka zo kwana nawa, kwana 7, wata nawa, wata 2, wata 3, wata 4, to cikin wannan tsawon lokacin da ka rattaba hannu akai, haramun ne ka kai musu hari. In ka kai musu hari kai khiyana, ha'inci, kuma sai Allah ya kama ka akan wannan.
Kaga fa su ba musulmi ba ne, amma sai Allah ya kama ka akan wannan. Dan Allah ka duba tsari na addinin musulunci, ka duba tsari na addinin musulunci. Kafirai yau suka sunnantawa kansu dokoki nasu na karan kansu, ga ka'idoji, ga kaza, ga waɗansu makamai an ce an haramta su a duniyance ma a yi aiki da su ko da ana faɗa. Tun daga yaƙin duniya na biyu da aka zo aka yi ta yarjejeniya ta rage makaman nukiliya da kuma cewa ga waɗansu makamai irin chemical da biological weapon ɗin nan haramun ne a yi amfani da su ko da ma yaƙi ya kama tsakanin ƙasa da ƙasa. Amma a irin wannan makaman da aka ce haramun ne, ba wanda Rasha ba ta yi amfani da shi ba don yakar musulmi a Chechnya, ba wanda America ba ta yi amfani da shi ba don kai hari ga 'yan Taliban da 'yan Tanzimul Qa'ida a Afghanistan. Cikin abin da su suka sa hannu cewa haramun ne a amfani da su. Kuma duk sun yadda a dokar yaƙi ba a yaƙan fararen hula. Masallatai nawa, hatta asibitoci da marasa lafiya, Amerika ta dammara su a cikin Afghanistan. Bayan unguwanni da ke makare da mutane, kai hatta ƙungiyoyi na taimakon kai da kai irin wanda yan ana yaƙi ma ba a abin nan ɗinsu, babban su na ajiyar kayan na Red Cross sai da Amerika ta jefa masa bam a cikin Kabul. Sai da ya zanto duk rufin kwanan da yan Red Cross za su yi daga saman sa sun yi cross, dan wai idan kana daga jirgi ka ga jan cross ka gane ina ruwan Amerika, dama ta san shine ta jefa, tunda dai musulmi ne da za su amfana da abin ba ta yadda ba. To amma mu kaga tsarin addinin mu, dan Allah da mu da su wa yake da hajar tallatawa a kasuwa? Amma haka dokin mai baki ne yafi gudu. Amma mu gashi an ce kafirai kar ka yaudare su, har Allah ce da manzan Allah wa in ma takhafanna min qaumin khiyanatan fambiz ilaihim ala sawa. Idan ga waɗansu mutane kun yarjejeniya a tsagaita wutar yaƙi, sai kake jin tsoron za su karya, to kar ka ce dan tsammanin za su karya bari in riga su karyawa in kai musu hari, duk da haka sunan su ha'inci. A'a, sai ka aika musu ka ce kai na warware yarjejeniya ta, sannan sai ka kai musu hari. Amma kai harin kafin ka shelanta musu wannan haramun ne a cikin addinin musulunci. Wato abin da yake faruwa shine America tasirin Yahudu ya yi ƙarfi a kanta ta yadda Yahudawa sun hana ta ta fahimci gaskiya. Ɗaya kenan. Na biyu kuma, wato yawanci America da Turawa da yawansu suna fassara musulunci ne dangane da ayyukan waɗansu bara gurbin musulmi, sai su ɗauka wannan shine musulunci, a madadin su tsaya su karanci musulunci ta hanyar littafinsa shine Alƙur'ani, ta hanyar bayanin littafin daga bakin manzon Allah cikin hadisai, sai su gwammace su ɗauki aikin wani bara gurbin musulmi da ya ba daidai ba sai su fassara shi a matsayin shine musulunci. To kaga wannan ita ce, wannan shine rashin adalci na ƙarshe a duniya. Ko kuma sun riga sun yi yarjejeniya da Yahudu za su tallafa daular Yahudanci ta kafu. A sakamakon haka kowane irin gaskiya sai Amerika ta kulle kunnanta ba za ta ji ta ba, duk gaskiya sai Amerika ta yawa idan ta ba dindimi ba za ta ganta ba. To amma ba haka ba, ka duba yadda manzon Allah ke faɗa, wala tagduru, kar ku yi yaudara, ma'ana warware alkawali. Wala tumassilu, kar ku yi at-tamsil. At-tamsili shine ka cancana gawa. Idan ka kashe kafiri a wajen yaki, haramun ne ka zo ka ce kuma za ka yanke hannunsa, ko ka yanke kunnensa, ko ka yanke hancinsa, ko ka yanke leɓensa, ko ka yanki wani sashi na jikinsa don wulakantar da gawansa. A musulunci haramun ne. Ka kashe shi, finish, an riga an gama. Shi yasa kisan ma da aka ce ku yi fa iza qataltum fa ahsinul qitlata, kisan ma an ce ku yi ihsani wajen kisa, shi da kar ku yi tamsili. Amma ka duba yadda America take sakin bom, kaga hannun mutum a wajen kasuwar Wunti, kafarsa ta dama kuma tana nan wajen CBN. Haka fa aka rinka yi a Kabul, wanda mu a musulunci haramun ne mu yi wa Amerikawa haka in mun samu nasara a kansu. In sun yaƙe mu, mu yaƙe su, in sun kashe mu, mu kashe su, amma mu kacancana gawansu haramun ne. Amma ka duba irin wannan. Wato ya kamata irin yan boko su rinka fahimtar irin waɗannan hadisan dan Allah, dan su rinka rubuta article a cikin jaridu da turanci suna fassara su haka, a gane me ya saƙon musulunci. At-tamsil kenan shine wala tumassilu wala taqtulu walidan, kar ku kashe yaro ƙarami. Jifa da kafirai fa, kafirai ko kai musu hari, kar ku kashe yaro ƙarami.
Idza laqita aduwwaka minal mushrikin, idan ka gamu da abokanan adawarka cikin mushrikai, lafazin al'adu ya shafi mufradi, ya shafi jam'i. In abokin adawa ne guda ɗaya, al'adu, in ma da yawa ne, al'adu. Wani zai iya cewa to menene al'ada'u? Sai mu ce wannan jam'ul jam'i ne, amma al'adu yastawi fihi al-jam'u wal ifrat, da jam'i da mufradi duk ɗaya ne. La tattakhuzu aduwwi wa aduwwakum awliya, sai ce tulquna ilaihim, bai ce ba ilaihi, da guda ɗaya ne da sai a ce tulquna ilaihi, amma din da tulquna ilaihim ya zama damiri ada ilaihim majmu'an, wato ya zama lafazin adu, wato jam'i ne kenan. An gane ko? Wa idza laqita aduwwaka minal mushrikin, idan ka gamu da abokanan adawanka cikin mushrikai, fad'uhum ila thalath khisal. Kaga sai ce fad'uhum, bai ce fad'uhu ba, da ɗaya ne da sai a ce me? Fad'uhu. Ina fatan kuna fahimta. Fad'uhum ila thalath khisal, ku kiraye su zuwa ga halaye guda uku. Fa ayyatuhunna ajabuka ilaiha faqbal minhum wa kuffa anhum. Kowace ɗaya suka ansa maka cikin guda uku nan, karɓi, ka ƙyale su, kar ka yake su. Na farko, ud'uhum ila al-islam, ka kiraye su zuwa ga addinin musulunci, ka yi musu sharhin kalmar shahada, ita ce la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Ta ƙunshi ɓangare guda biyu. Bangare na farko, ba wanda za a yi wa bauta a duniya sai Allah. Bangare na biyu, wanda zai bayanin yadda ake bautar shine manzon Allah. Yadda ba a sawa Allah tarayya wajen bautata masa, haka ba a yi wa manzon Allah kishiya wajen bayanin yadda ake bauta. Allah kaɗai ake wa bauta, manzon Allah kaɗai ke da haƙƙin ya tsoma baki kan yadda za a yi bautar. Duk wanda ba shi ba, ba hujja ba ne ba. Shi ne ma'anar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, kai kiransu zuwa ga musulunci. Fa inhum ajabuk, idan sun ansa maka, faqbal minhum, sai ka karɓi musuluncin su. Summa da'uhum ila tahawul ila darihim min darihim ila daril muhajirin, sai ka kira su cewa to ku yi hijira, ku bar gidajenku, ku yi hijira zuwa garin musulunci, tunda garin da kuke yanzu na kafirci ne, kila kafirai sun fi koyawa, ba za a bari ku yi addinin ku ba, ku koma garin musulunci don ku sami ikon yin addini. Fa in abau, in suka ce mu ba za mu tafi ba, za mu zauna a garin mu, fa akhbirhum bi annahum yakununa ka a'rabil muslimin, ba su labarin cewa hukuncin su kamar hukuncin mazauna karkara cikin musulmi. Ka san mazauna karkara cikin musulmi lokacin manzon Allah, hukuncin su ya sha bamban da yan cikin garin Madina. Yan cikin garin Madina idan an je yaƙi an samu ganima, za a kasafta su dan samu, har wanda bai je yaƙi ba za a iya bashi ganima dan zai iya shiga cikin alfukara wal masakin. Amma wanda yake bayan garin Madina, can wata karkara, can wani kawai, sai a ce wannan ku ƙyale su, yaƙi yin hijira, tunda bai hijira ba ya da rabo cikin ganima. To haka duk wanda ko je kuka kiraye su suka shiga musulunci, amma suka ce ba za su yi intikali su je darul islam ba, to ka ba su labarin hukuncin su kamar hukuncin me? A arabil muslimin, mazauna karkara cikin musulmi, ba na ba su da ganima. Wala yakunu lahum fil ganimati wal fai'i shay'un, a cikin ganima da kuma fai'i ba su da komai. Da dukiyar ganima ita ce wadda aka kwata a hannun kafirai bayan an yake su, amma alfai wadda aka karɓa a hannunsu ba tare da an yake su ba, sun razana sun gudu, ko an yi sharaɗi su gudu su bar dukiyar, ko su yi hijira daga nan su bar garin, to abin da aka karɓa ba tare da an gwabza yaki ba shine ake kira alfai'u. Ina fata an fahimta. Lafazin alfai'u din shi a larabci shine almail, akan ce mala yamilu fa'a yafi'u, ya karkata zuwa wuri kaza. To ka kamar dukiyar ta karkato ne daga wurin kafirai ta dawo wajen wa, shi yasa aka sa mata alfai'u, ta karkato da kanta ba tare da an gwabza yaki ba. Fa'a yafi'u mala yamilu hatta tafi'a ila amrillah. Da haka kuma inuwa ake kiranta alfai'u, dan da safe tana karkata ta yi yamma, da yamma kuma tana karkata ta yi gabas. Ta tafayya'u zilaluhu an al-yamin wa shama'il sujjadan lillahi wa hum dakhirun. Ka duk kalmomin yadda suke kenan. Ba su da ganima, ba su da fai'i, illa an yujahidu ma al-muslimin, sai in sun fita yaki tare da musulmai sai a ba su wani abu na ganima, amma in ba su fita yaki ba za a ba su ba. Fa inhum abau, in suka kiyarda su karɓi musulunci fa fas'alhumul jizyata, sai to ku yadda za ku ba da jizya. Fa inhum ajabuka, In sun yadda za su ba da jizya, faqbal minhum, sai ka karɓi jizya ka ƙyale su kan addinin su. Kiristanci ne, yahudanci ne, maguzanci ne, sun ce su ba za su musulunta ba, amma sun yadda za su bayar da jizya. Jizya kuma wani kuɗaɗen shiga ne da za su rinka biya gwamnatin musulunci, tunda suna cikin ƙasar da musulunci ya kai faɗinsa ya kai wajen. Su ba su musulunta ba, ballantana su cancanci zamar ƙasar. To tunda ba su cancanci zamar ƙasar ba, dan sun ki shiga musulunci, ku zauna da addinin ku, ba za a tursasa ku cewa dole sai kun shiga musulunci ba, dan la ikraha fi din, amma dole ku ba da jizya. To wannan jizya menene amfaninta? Kamar jizya da za su rinka bayarwa a shekara shekara, ita ce za ta kare ransu, ta kare dukiyarsu. Ba za a yaƙe su ba, ba za kuma a ƙwace dukiyarsu ba. Dan Allah, adalci aka musu a nan ko zalunci? Ƙarshen adalci kenan, ƙarshen adalci kenan. Yau duk inda Amerika take yaƙa, ko inda Ingila take yaƙa, ko inda Indiya ta yaƙa ta mamaye a cikin Kashmir, ko inda dukkan inda aka mamaye na musulmai, wa aka yi wa wannan adalcin? Ko ɗaya ba a yi mana ba. To kaga yadda addinin mu yake. Ba a ce dole sai kun shiga musulunci ba, ku shiga. In kun shiga kuma to ku yi hijira, in kun ƙi yin hijira to gashi ku zauna a garin ku din, amma ga kaza ga kaza ga kaza. To daga nan gurin sai ku ba da jizya. In kun shiga musulunci ga jizya. Idan sun yadda sun ba da jizya shikenan. Fa inhum ajabuka fas'alhumul jizya, fa in abaw, fa inhum abaw fas'alhumul jizya, fa inhum ajabuka faqbal minhum. In sun yadda za su ba da jizya, karɓi. Fa in abaw, in suka ce ba za mu ba da jizya ba fa, fasta'in alaihim billahi, fasta'in alaihim billahi ta'ala wa qatilhum. Nemi taimakon Allah ka yaƙe su, Allah zai baka nasara akan su. Ababe guda nawa kenan? Guda uku. Haka ya faɗa cikin hadisi. Abu na farko, kira zuwa ga musulunci. In sun ƙi su karɓi musulunci, abu na biyu shine me? Jizya. In sun ƙi su ba da jizya, abu na uku shine me? A yaƙe su. To wannan ana magana akan kafirai waɗanda ku da kanku kuka kai musu hari garinsu don yaɗa kalmar Allah. In kuka je kuka kai hari kuka zagaye garin, sai ku yi bayanin musulunci yadda za a fahimce shi, ga yadda yake, ga tsarinsa a rayuwar mutum shi kadai, a rayuwar mutum ta iyali, a rayuwar tattalin arziki, siyasa, zaman lafiya, waye da sauransu. In sun gamsu sun karɓa, shi kenan an huta. In suka ce ba za su karɓi musulunci, ya ce to ku yadda za ku ba da jizya. Suka ce ba za mu, in sun yadda sun karɓa shi kenan sai a ƙyale su, haramun ne a kashe su, haramun ne a ƙwace duke su. In suka ce ba za mu ba da jizya ba, ba za mu shiga musulunci ba, to sai ka nemi taimakon Allah ka yake su. Ina fata an fahimta. Amma waɗanda su suka kawo maka hari garin ka fa, wanda ya kawo maka hari, ina kake da lokacin tallata masa musulunci? Ai yanzu kai zaka yi yaƙi ne difa'an, a lokacin ba maganan wa'azi, magana ce ta yaya zaka kare mutuncin masallacinka, makarantarka ta islamiyya, iyalinka, garinka, titunanka, dan shi ya kawo maka hari. Lokacin babu wani lokaci na kira na addinin musulunci, sai dai in aka gwabza aka gwabza suka ji jiki, ka daga takobi Kano mutum yayi kalmar shahada, to sai ka ƙyale shi. Wannan kuma hukuncin sa haka daban. Amma in kuku ne ko kai hari, to shine za ku wancan tsari guda uku. Wannan iya cewa an ce tsari uku amma ƙarshe ya ga guda huɗu. Da an ce ud'uhum ila islam fa yana ja'uka summa du'uhum ila tahawuli. Wannan summa du'uhum ila tahawuli min darihim ila daril muhajirin din yana cikin ud'uhum ila islam, ɓangare ne na da'awa zuwa ga musulunci, dan ya ƙunshi da'awa zuwa ga hijira. Saboda haka gawa bai guda uku ne, ko musulunci, ko me jizya, ko me a yaƙe su. Shine ababen guda uku. To a yau inda a ce a turawa suna so su ce su adalai ne, su masu tabbatar da haƙƙin ɗan adam ne kamar yadda suke da'awa, da duk inda suka je za su ce mutane dole sai an yi demokarasi da ƙarfin tsiya. Ba sai su tallata mutane ba, in sun karɓa to, in su karɓa ba to in sun ci mu da yaƙi shikenan su ƙyale mu akan aqidar mu ta musulunci, mu riƙa biyan su wani abu tunda sun ci mu da yaƙi, ya muka iya? Da can da suka zo suka ci mu da yaƙi a matsayin sunan mulkin mallaka, ba duk sun sace gyaɗa da wake da mai da iyayenmu suke noma ba, ba da shi aka gina gadojin Ingila ba da birnin London ba da sauransu. Ya muka iya a lokacin nan? To amma a yau an riga an canja, ba haka ba ne.
Abinda Bush ya ce, ko kana tare da mu, ko ji da Allah wajen zalunci kawai, ko dai kana tare da mu ko kuma kana tare da 'yan ta'adda. Ba wani zance, ba wani ina ƙasashen da ake cewa 'yan ba ruwanmu, to babu wannan. Bush ya soke wannan a kamus ɗin Amerika na yanzu. Wa iza hasarta ahla hisnin fa aradu an taj'ala lahum zimmata Allah wa zimmata nabiyyi fala taf'al walakin ij'al lahum zimmatak fa innakum an tukhfiru zimamakum ahwanu min an tukhfiru zimmata Allah. Wa idza araduka an tunzilahum ala hukmi Allah fala taf'al bal ala hukmika fa innaka la tadri atusibu fihim hukm Allah ta'ala am la. Akhrajahu Muslim. Manzo Allah sake cewa komandan yaki, wa iza hasarta ahla hisnin, idan ka je ka kewaye ma'abuta ganuwa, alhisnu ganuwa kenan, mutane sun shiga cikin ganuwa sun ɓuya a garinsu, sun kulle ƙofofin gari, sai ka kewaye garin da sojojinka ta yadda ba shiga ba fita. Kaga wata dabara ce ta yaki, dan dole abincin ciki zai kare, dole za su zo ko dai su fito a yaki ko su sallama kansu ko kuma su turo wakilai a yi mai yarjejeniya, ka'ida kenan. Idan ka kewaye ma'abuta ganuwa, fa aradu an taj'ala lahum zimmatallahi wa zimmata nabiyhi, sai suka zo za su yi yarjejeniya kan cewa ka sa musu ka rubuta musu yarjejeniya bisa ga alkawalin Allah da alkawalin manzon Allah, lamunin Allah da lamunin manzon Allah. Fala taf'al, kar ka yadda ka ce a a, kar ka yadda kai ka ce wai gashi ka yarjejeniya da su bisa ga alkawalin Allah da alkawalin manzon Allah. Walakin ij'al lahum zimmata, ka sa musu alkawalin ka naka kai karan kanka. Dan ka iya shata sharuɗa ka ce bisa ga alkawalin Allah, bisa ga alkawalin manzon Allah, kuma daga baya ka zo ka karya. A matsayin ka na musulmi in ka karya alkawalin Allah, ka karya alkawalin manzon Allah, yanzu ko me matsayin ka? Shine hadarin da manzon Allah yake cewa kar ka fada ciki. In sun ce samun alkawalin Allah, ka ce a'a, alkawali na kai na zan samu. Na kan fa wajibi ne shi ma ka tsare in kai, dan Allah ce aufu bil uqud wa aufu bil ahdi innal ahda. Amma tare da haka warware alkawalin ka yana da sauƙi sama da warware alkawalin Allah da manzansa, duk da kowanne haramun ne. Amma sai manzon Allah yake kauce, kar ka je ka fada cikin abin da kai kanka zai zama maka matsala. Dan musulmi ya warware alkawalin Allah da alkawalin manzon Allah, ai kaga akwai matsala kuma. Shi yasa ce duk yadda suka su ce gina yarjejeniya bisa ga alkawalin Allah da alkawalin manzon Allah, ce fala tafa'al. An gane ko? Walakin ij'al lahum zimmataka, kai dai sa musu alkawalin ka naka kai karan kanka. Fa innakum an tukhfiru zimamakum, domin ku musulmai ku warware alkawallan ku ahwanu, shi yafi sauƙi min an tukhfiru zimmatallah, sama da a ce ku warware alkawalin Allah. Dan naka alkawalin yana da sauƙi akan alkawalin Allah. Wa in araduka an tunzilahum ala hukmillah, in suka ce da kai dora mu kan hukuncin Allah mu da kai, wato wata yarjejeniya da za ka yi da'awar wannan shine hukuncin Allah da ya saukar, fala tafa'al, nan ma kar ka yi, bal ala hukumika, ka ce shine hukunci na da ijtihadi na ya kai ni. Fa innaka la tadri, manzo Allah ce domin baka sani ba, a tusibu fihim hukum Allah, shin ka iya dacewa da hukuncin Allah 100% amla ko kuma a'a. Ina fatan kuna fahimta. Shi yasa yana daga cikin ladabin fatawa kan abin da babu nassi a kai, ijtihadin ka kai sai ka ce to wannan shine abin da na fahimta. In ya dace da daidai kana da lada biyu, in ka yi kuskure fa kana da lada ɗaya. Amma idan ka ce wa wanda kake mai fata wannan shine hukuncin Allah da hukuncin manzan Allah, in bai dace da daidai ba yanzu ka yi wa Allah ƙarya, ka yi wa manzan Allah, to shine hadarin da ba a so ka faɗa ciki. Shi yasa magabata irin su Imam Malik ibn Anas da su Imam Shafi'i da sauran manyan magabata, da wuya cikin abin da babu nassi su ce maka halal ko su ce maka haramun. In ka ji sun ce haramun to suna da nassi karara, halal suna da nassi. Amma in ba haka ba sai zai ce akrahu zalika, ina ganin abu kaza ni dai ina kinsa, La arda bi zalika, la ufti bi zalika, ban ba da fatawa da kaza, ban yarda da kaza ba, saboda jin tsoron kar ya ce haramun kuma ya zanto ba nasi akai, ya kasance ya fada ƙarƙashin faɗin Allah ta'ala: wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allah alkadhib. Amma yau ƙarfin hali irin wannan sai namu a yau, mutum zai zauna ya haramta ya halatta gurgudan yadda ya ga dama, yadda ya masa daɗi a rai. To wannan kuma rashin sanin kimar nassoshi na Alkur'ani ko hadisin manzon Allah ne. Amma in ba haka ba, ya zama wajibi mutum ya kyautata ladabi tsakanin shi da nassoshi na shari'a, musamman wajen fatawa. Ƙyale karantarwa tana da sauƙi, fatawa ita ce tashin hankali. Da yawa malamai kaga wanda zai ce shi ba zai karantar ba, amma an sha samun wanda zai ce shi ba zai fatawa ba, ko a samu wanda zai ce shi ba zai alƙalanci ba, saboda wahalhalun da ke cikin su. Dan mai fatawa yana wakiltar Allah da manzon Allah ne. An fahimci wannan hadisi ai ko? Amfanin kawo wannan hadisi cikin kitabul jihad a sarari yake, dan ya ƙunshi hukunce hukunce cikin hukunce hukuncen jihadi. Ya nuna ba a yakar mutane in an kai hari gare su sai bayan an kiraye su zuwa ga musulunci sun ki, kuma an kiraye su zuwa ga su ba da jizya sun ki, sannan ne a yake su. Sannan kuma hadisin a cikinsa an fahimci haramcin warware alkawali tsakaninka da kafirai in kun yi alkawali da su na tsagaita wutar yaki. A cikinsa an fahimci haramcin kashe yara ƙanana a wajen yaki. A cikinsa an fahimci haramcin kacanta na gawa ko da ta kafiri ce. An fahimta ko? Sannan a cikinsa an fahimci hukuncin hijira. A jiya me muka ce game da hijira, hukuncin ta wajibi ko mustahabi? Kun manta me muka ce jiyan nan? Jama'a, ku ji tsoron Allah. Mun raba abun biyu, akwai inda ya wajabta, akwai inda ya zama mustahabi. Inda yake zama wajibi, inda baka da ikon aiwatar da addininka, ya zama dole kai hijira don zuwa inda zaka aiwatar da addininka. Inda yake zama mustahabi, inda kana da ikon aiwatar da addininka amma addinin baya da ƙarfi sama da can wuri kaza, ga inda yake da ƙarfi, to nan gurin mustahabi ne yin hijira. To wannan hadisin da yake yau me ya nuna mana, wajibci ko mustahabbanci? Mustahabbanci, domin waɗanda suka musulunta a ƙauyensu su duka aka ce su yi hijira su koma gari. In sun ki, ka ƙyale su a nan inda su kar ka matsa musu, amma ka ce musu ba za a ba su fai'i ko ganima ba. Ka ga nuna ba wajibi ne, dan da wajibi ne za a ce dole su tashi tafi, ko sun ki ko ba su ko sun so. Ina fatan kuna fahimta, dan kar wani ya fahimci hadisin wancan ya ci karo da wannan, kowanne abin da yake dorawa daban. Yan security su zo gidanka ana binciken ka kaza da kaza da kaza, ina ruwanka da bindiga su mai jigida harsashi? Kai ka je kai mana, in ka kasa yi shiru mana. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw to yi mana shiru mana. Ko dai ka faɗa alkhairi ko kai shiru. Kai abin da ka faɗa ba alkhairi ba ne, me yana ka kuma sai ka faɗi sharri? To shi sa sai manzon Allah sai ya ɓoye zancen, baya faɗa ina za a. Saboda haka abokanan adawa ba sa aune kawai sai su ga manzon Allah a gare su. Dan haka ma da ya je Khaibar abin da yake cewa kenan, sai da yi iktibasi daga cikin ayar Alqur'ani: inna iza nazalna bi sahati qaumin fasa'a sabahul munzarina. Yace mu kan idan mun sauka a garin waɗansu mutane to sun gamu da mummunar asubahi a ranar. Haka manzon Allah faɗa. Kaga ai ita kanta wannan kalmar kai ya kafirai ne kawai, irin sojojin saukan lema ɗin nan. Dama addini ya ce wal adiyati dhabha fal muriyati qadha fal mughirati. Da asusubahi ba ku tashi da su ba, kawai sai ba ku kwana da su ba, kun tashi kun wayi gari da su. Kuma kawai ku ji wani sojan lema ya sauka na cewa tab dijam, yau kan kun mutu, ai duk makaman ku wallahi ba za ku iya komai ba. Sai ka ji kaji mun mutu, sai fa ka yadda mun mutu kenan. To duk wannan yana cikin dabarun yaki. Ɓoye sirri ake na musulunci, ba a bayyanawa, ɓoyewa ake, sawa'un na gwamnatin musulunci ne, sawa'un na ƙungiyar musulunci ne, sawa'un na wani ɗaya ne cikin ɗaiɗaikun musulmi, ɓoyewa ake, ba a bayyanawa, musamman akan abin da ya shafi jihadi. Kaga manzon Allah ya kasance idza arada ghazwatan warra bi ghairiha, sai ya saye da wani yaƙin a madadin wanda za a fita din. Za a fita kudu ya ce gobe za mu fita ta arewa, za a fita yamma ya ce gobe za mu fita ta gabas, sai ya ɓoye. Illa ghazwat Tabuk, yaƙin Tabuka ne kadai manzon Allah bai ɓoye bai ce gobe Tabuka za a fita. Saboda me? Fa innahu azhara lahum muradahu, ya bayyana musu inda ya nufata a wajen yaƙin Tabuka.
Li'annaha kanat fi zamani usrin wa shidda, domin yaƙin Tabuka an yi shi ana cikin tsanani da talauci da ƙarancin abinci. To tafiya ce ta nesa wajen tafiyar kilomita 600, kaga ba za ta yi a ƙasa ba, kuma cikin desert, sahara da duwatsu, kuma a shekarar ba a yi kayan abinci ba, an samu kamfana na amfanin gona, kaga aya ko matsala. Da haka dole a faɗa mutane nisan wurin don su yi shirin da ya dace. Karo ne ɗauka tafiyar kilomita 100 ce, a fita tafiyar kilomita 600, kafin a je can ma shi ya mutu a hanya, ya yi shahada. Kaga sai aka faɗi shiri na gaske dan kowa wanda yake da shiri ya taho, wanda baya da shi ya bari. A lokacin kuma gwamnatin musulunci a hannunta ba ta da abin da za ta baiwa dukkan sojojin yaƙin, sannan ba ta da makaman da za ta ba su da ababen hawa. Shi yasa waɗansu da suka zo ga su sojoji ne na gaske za a tafi, manzo Allah ce ku koma, ban da abin da zan ba ku. Suna ta kuka su koma gida. Allah ya zana su cikin suratul Tauba: wala alal ladzina idza ma atawka litahmilahum qulta la ajidu ma ahmilukum alayhi tawallaw wa a'yunuhum tafidu min ad-dam'i hazanan alla yajidu ma yunfiqun. Zarata kenan, mutum bakwai wanda aka samu suna albaka'una, wanda a hanyar dawowa manzan Allah yake cewa wanda aka je Tabukan da su, ga waɗansu can a Madina suna zaune a gida, duk wani kwazazzabo da kuka shiga da wani rukumutsi da kuka shiga suna tare da ku cikin lada, dan sun so su zo, uzuri ya hana su zuwa. Suna kwance a gida, amma saboda kyakkyawan niyyar su za a ba su ladan wanda ya je. Amma manzan Allah bai ce ku taho ko da ba makami a taho ba, ku taho ko da ba abin hawa ba. Wannan irin shahadar mu kenan. Sai mu ɗauka wai jarinta ne, ko da ba a shirya ba a tafi. Allah ya kiyaye. Wannan ba gaske ba ne ba wallahi, wannan ba tauhidi ba ne ba, wani kawai wani abu ne dai daban. Haka dole sai an yi shiri a yi kimtsi. Amin amin. Don haka wa kana aduwuhum min ar-rumi kasiran shadida, abokanan adawarsu daga cikin Romawa da za su gwabda yaƙi da Annabi ga su da yawa, ga su kuma zarata ne wajen yaƙi. Fahtata laha annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ɗauki dukkan mataki da ya dace. Wa kharaja fi 30,000, ya fita cikin zaratan yaƙi mutum 30,000. Wa kana Hiraklu qad jama'a li rasulillah nahwa 100,000. Shi ko can shugaban daular Romawa ya tanadi soja kaman 100,000 don a yaƙi manzon Allah. Wa rizqi jundihi sanatun muqaddama, sojojin da suka taho da makaman yaƙin su da abincin su zai ishe su shekara guda. Kaje da ake shirin yaƙi, ba abu mai cin kuɗi irin yaƙi, ba abu mai cin kuɗi irin yaƙi. Tambayi America nawa ta kashe a Afghanistan daga farkon yaƙi zuwa yanzu, wata 6 kadai. Tambaye ta kaji in za ta faɗa maka. Ba abu mai cin kuɗi irin yaƙi. Yaƙin da aka yi na shigar Iraki Kuwait shi ya karya Saudiya da Kuwait din, shi ya karya su. Tattalin arzikinsu ya lalace tun daga lokacin suka fara cin bashi a bankunan duniya, saboda yaƙin matsala ce. Kuma duk da cewa a ciki akwai mai tarin yawa. Ya zo na Amerika yake zaune a wajen, a kowane yini ana biyan shi in dollars. Saudiya da Kuwait za su biya tunda su ake wa gadi. Ba zai sha ruwa ba sai wanda aka kawo daga Amerika a cikin kwalba, kamar irin namu sauran wata ko yankar nan, daga can za a kawo, Saudiya ce za ta biya. In zai sha giya ma, Saudiya da Kuwait ce za su biya. Duk abin da zai ci ko zai sha su za su biya. In ya harba bindiga, bullet din ya fita ya kashe wani ɗan Iraki ko sojan Iraki guda ɗaya, Saudiya ce ko Kuwait za su biya kuɗin wannan bullet din. Ta girman Allah, akwai cin zalin da ya wuce wannan a duniya? Ai ko alhakin mutane ma ba zai bar Amerika ta zauna lafiya ba. Wallahi ya kamata a fahimtar da Amerika cin zalunta ne fa zai sa ba za ta zauna lafiya ba. Ta ci zali ya yi yawa. Har yanzu fa a Vietnam ana haihuwar yara na kasassu, a haifi yaro da hannu ɗaya, a hannu a haifi yaro da kunne ɗaya. Don girman Allah, ka taɓa ganin wannan halittar? Saboda me? Saboda buggan makamai na guba da suka je suka zuba musu. Yau da daina yaƙin shekara nawa, amma har yanzu ana haihuwar nakasassun yara, jarirai, a haife shi nakasashe, ko a haife shi kafar ɗaya ta fi ɗaya tsawo, ko wani hannun ya fi wani hannun tsawo, Wannan ba cin zali ba ne ba. Allah ba ya ƙyale zalunci haka a nan duniya ba kenan, ballantana a je lahira. A zulmu zulmatun yawmal qiyama. Amerikawa ya kamata wanda suke magana da su su fahimtar da su wannan su gane. In suna son zaman lafiya su daina zalunci. Sun yi kafirci, me kuma sai an yi zalunci? A hakura da guda ɗaya mana. Shege da hauka, ai abin yayi yawa. Ko da ya zama shege kaɗai, amma me kuma na hada da Wa amma Aqil bin Nu'man ibn Muqarrin radiyallahu anhu qala: شهدت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إذا لم يقاتل أول النهار أخر القتال حتى تزول الشمس وتهب الرياح وينزل النصر. رواه أحمد والثلاثة وصححه الحاكم وأصله في البخاري. An karɓo hadisi daga Ma'aqil ibn Nu'man ibn Muqarrin, haka Ibn Hajar ya faɗa. Amma al-Imam San'ani a cikin Subulus Salam ya ce yana jin Ibn Hajar ya yi tuntuɓan alƙalami ne, domin cikin sahabbai babu wani sahabbi mai suna Ma'aqil ibn Nu'man, amma akwai An-Nu'man ibn Muqarrin. Yace domin ya bincika cikin Usudul Ghaba ba a kawo shi ba, kuma ya bincika cikin Taqribut Tahdhib, shi kanshi Ibn Hajar a jerin sahabbai bai kawo Ma'aqil ibn Nu'man ibn Muqarrin ba, amma ya kawo An-Nu'man ibn Muqarrin. Da haka suna daidai na wannan sahabin shine An-Nu'man ibn Muqarrin, Ma'aqil din kuskure ne. قال شهدت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. النعمان ابن مقرن يتي ناغ من زن الله صلى الله عليه وسلم إذا لم يقاتل أول النهار، إن بفار كيف فرمكي بقى فرقون يني، أخر القتال حتى تزول الشمس، yakan jirkita yaƙi ɗin har sai rana ta karkata ta bar tsakiya, wata hubbar riyahu, har sai iska ta fara tasowa, irin iskan nan ta yammaci, wa yanzilan nasru, kuma nasara ta fara sauka kenan daga sama. Wato kaga ko da timing din a wajen yaƙi, mu musulunci muna da lokaci, an gane ko? Ko dai a farko farkon safiya, idan ko ba a sami a farkon safiya ba, rana ta daga, sai manzon Allah ya jinkiri, ba za a fara kai hari ba sai mai rana ta bar tsakiya. Idan an sallaci azhar sai a hada ta da la'asar, rana ta bar tsakiya ta fara sanyi, sannan irin iska ya fara tasowa, wato lokacin zirga zirgar iska kenan. To a lokacin nan kuma sai a fara kai hari. Wato komai namu yana da tsari a cikin musulunci. To manzon Allah idan bai kai hari ba a farkon yini, akhara qitala hatta tazula shams, yakan jinkirta har sai rana ta bar tsakiya, wa tahubbar riyah, iska ta fara tasowa, wa yanzila nasru, kuma nasara ta sauka. Wato ar-riyahu jam'i na ar-rih, ar-rihu iska kenan. To mu ina ji iska dai a Hausa haka yake, da mun fara da jam'in duk ɗaya ne. A idan ka ce iskoki, aljanu kenan a Hausa dai, amma da jin Sakkwatawa suna da jam'i, suna cewa iskoki, amma iskoki dai a Hausa aljanu kenan. Iska kawai, ko mufrad ko jam'i. Ai akwai abin da ba da jam'i, ruwa ba da jam'i, aku ba da jam'i, ruwa ya suke. To Sakkwatawa su yi haƙuri, bambancin Hausa ne kawai muke faɗa, ba wai habaici muke musu ba. Rawahu Ahmad wa thalatha wa sahahahu al-Hakim wa asluhu fil Bukhari. Asalin wannan hadisi yana cikin Bukhari. Wa an Sa'ab ibn Jasama radiyallahu anhu qala: su'ila Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam an ahli ad-dari min al-mushrikin yubayyatuna fayusibuna min nisa'ihim wa darariyihim, faqala: hum minhum. Muttafaqun alayhi. Wannan hadisi an karbo daga Sa'ab ibn Jasama, Jassama kai, ya ce radiyallahu anhu qala, ya ce su'ila Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, an tambayi manzon Allah tsira da mun su kara tabbata gare shi da iyalan gidansa, an ahli dari min al-mushrikin, dangane da gida ma'abuta gida cikin mushrikai, yubayyatuna, aka kai musu hari cikin dare. Musulmai da suka kai hari gidan kafirai cikin dare, Fa yusibuna min nisa'ihim wa zararihim. Wajen kai harin sai suka kashe da mata da yara. Gashi ko an hana kashe mata a wajen yaƙi, an hana kashe yara a wajen yaƙi. Ina 'yan da'awar 'yancin mata? Addinin musulunci ya ce idan ana yaƙi ba a kashe mace. Su ko ba sa bambancewa a yau. Tun daga yaƙin duniya na ɗaya zuwa na biyu zuwa duk yaƙe-yaƙen da aka yi a Turai ko Turawa suka yi ko Amerika ta yi, ba inda suka bambance tsakanin maza da mata, gaba ɗaya ake kashewa. Bam da Amerika ta jefa a Hiroshima da Nagasaki ta kashe mutum sama da 300,000, ba a bambance ba tsakanin mace da namiji. Amma gashi sahabbai ne ke tambaya, an hana mu kashe yara, an hana mu kashe mata, sai muka kai hari gidajen kafirai cikin dare, a duhu ba ma iya bambance wanne ne namiji wanne ne mace, sai muka kashe mata da yara ba da niyya ba, menene hukunci? Ka ji fa sahabbai sai sun tambayi wannan. Dan Allah ka duba addinin mu yadda yake. Faqala, sai manzon Allah ce, hum minhum. A irin wannan halin su yaran da matan hukuncin su ɗaya da kafira. Saboda me? Domin ba za ka iya bambancewa ba cikin duhun dare. In ka tsaya kuma sai ka bambance, kuma kai sai a kashe ka tunda yaki yake. Amma idan da rana ne fa za ka iya bambancewa, amma cikin duhun dare ba yadda ka iya. In ka tsaya bambancewa za ka cutu. Sai kai musu hari gaba ɗaya, hum minhum yubasuna ala niyyatihim yawmal qiyamah. Wato kaga a nan gurin mun samu hukunci kenan. Ko da wani zai ce to ai yanzu mun je bisa ga kuskure mun yaƙi, sai ka ce ga wannan hadisin, an je bisa ga kuskure an kashe mata ba sani ba, an kashe yara ba sani ba dan cakuduwar su. Haka ya halatta kashe mata din a wajen yaƙi idan mazaje suka yi garkuwa da su. Kamar su kafirai sun san cewa ku musulmi ba kwa kashe mata, addinin ku ya hana ku, sai suka tsokane ku faɗa, da kuka je garin su kuma duk sai suka turo mata, sai suka rabe a bayan matan suna fakewa da su suna harbin ku. In kun tsaya a haka duk ba sai su karkashe ku ba, a lokacin sai ku haɗa gaba ɗaya, in ba ka tafi za ku tura, ku tura ta tafi, dan ba yadda za ku yi. Ina fatan kun fahimta. Ko suka yi garkuwa da yara ƙanana, to a lokacin nan duk ya halatta, saboda ku kashe waɗancan mazajen ba wai kawai dan cin mutuncin ya mace ɗin ba. وعن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال لرجل تبعه في يوم بدر ارجع فلن أستعين بمشرك. Wancan hadisi na ɗazu Bukhari da Muslim suka rawaito. Ne yanzu daga Aisha, Allah shi kare da a gare ta, ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wani mutum da ya bi shi a ranar yaƙin Badar, wani mutum ne cikin mushrikai, shi bai musulunta ba. Manzon Allah ya fita zai je Badar, sai wannan mutumin ya bi shi, kuma gashi yana cikin mutanen da an san su jarumai ne, irin gawurtattun jarumai yan farauta ɗin nan tun lokacin jahiliya. Da sahabbai suka ga ya zo zai kawo musu taimako, sai kowa na murna. Sai manzon Allah ya dakatar da shi, ya ce a tu'minu billah, ka yi imani da Allah ne? Kuma ya ce a kawai dai zan zo in taimake ka dan ina son ka. Manzon Allah ce koma, irji falan asta'inu bi mushrik, koma ni ba zan nemi taimako da mushriki ba. Dan asali sai ya yi imani zai zo mu tafi, dan me ko mushriki zai zo in nemi taimako da shi? Ba zan nemi taimako da mushriki ba. Wannan shine nassi da da yawa daga cikin malamai ke kafa hujja da shi kan haramcin a wajen yaƙi ka ce za ka nemi taimakon kafiri. Eh, ya halatta ka sai makami a wurinsa. Eh, ya halatta ka sai waɗansu asirai na leƙen asiri in ma ba zai baka su ba. Amma ya shigo sahu kai da shi ku je ku yaƙi kafirai bai halatta ba. Falan asta'ina bi mushrikin. Waɗansu malaman kuma suna ganin ya halatta, sukan fake da waɗansu kissoshi daban-daban, galibin su da'ifai, wanda ya tabbata sai ka samu cewa bai kamata ya zama hujja ba. Kamar yanzu sai lokacin da manzon Allah zai hijira shi da sayyidina Abubakar Siddiq, Abdullah bin Urayqit lokacin yana kafiri shi ya zame musu jagora, ya nuna musu hanyar daga Makka zuwa Madina. Gashi kafiri ne, a nan manzon Allah ya nemi taimakon kafiri, sai ka ce ba jihadi aka tafi ba, tafiya ce za a yi. Lokacin manzon Allah jihadi ya tafi, to kuma za a je yaki kuma sai ka kafa hujja da wancan. Shi yasa aka yi ta rikici lokacin da Saudiya ta gayyato America, Kuwait ta gayyato America kan ta zo ta kori Iraki, aka yi ta rikici. To da yawa daga cikin malamai suka yi ta fatawoyi daban-daban, amma dai fatawa dai gaskiya ta zahiri wadda Ita ce tafi zama daidai, ita ce bai halatta ba neman taimakon kafiri lokacin da zaka tafi yaƙi. In ana zaune zaman gida, wajen training din sojojinka, wajen koyon dabarun yaƙi, wajen sayan makamai, wajen menene, kai ko wajen training din sojojinka bai kamata ka bashi ba, dan ya san sirrin ka kenan. A tsakani da Allah kuskure ne, musamman a yau da tafannin na satar asiran ƙasashe yake da yawa ƙwarai da gaske. Yanzu da hujjar a zo a hori sojojin Najeriya da za a tura labe a Sierra Leone, Amerika sun kawo sojojin su nan ƙasar, sai Allah ne kawai sa ranar fitar su. In ka'ida in sun shiga kasa ba sa fita, kamar ya jujo ma juju suke, masu barna ne a cikin kasa. To kaga ba da amfani zan su tsakani da Allah, dan leken asirin da suke yafi wannan training din. Kuma sojojin Najeriya ina ruwansu da wani Amerika ta ba su training? An ci mutuncin sojojin Najeriya ne, an ci mutuncin sojojin Najeriya. Da aka je Amerika ta tura sojojinta zuwa Somalia a lokacin Bill Clinton, 'yan Somalia suka karkashe su, suka wulaƙanta su, sai da Amerika ta gudu. Sojojin Najeriya ne suka koya wa sojojin Somalia hankali. Inda Amerika ta gudu, sojojin Najeriya suka shiga. To kuma wannan wa ya kamata ya ba wani training? Tarihi yana haddace da wannan. Hatta CNN sun yi wani documentation, wani fim da suka nuna bai kota 2 ko 3 ba, na gaba ɗaya abubuwan da aka yi a Somalia. Wallahi sai da suka bayyana gaskiyar sun gudu, kuma an kashe musu sojoji da yawa wanda duk sun ɓoye a lokacin, sun ƙi cewa an kashe, sai yan kaɗan da aka nuna 10 ko 15, wanda labarin ya fi ƙarfin haka, ɓoyewa suka yi. Kuma da Najeriya lokacin da ta je Liberia ta raba rikici, a lokacin waye ba ta training? Ba wanda ba ta training. Lokacin da ta je ta taimaka Angola har ta sami yanci, wa ba ta training? Ingila ko Amerika, wa ba ta training? Lokacin da ta tura sojojin ta Rhodesia da ina da wa ba ta training? Ba wanda ba ta training. Amma dai idan kuna da shugabanni wanda dama wakilai ne na CIA, baya da kuka iya. وعن ابن عمر أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم رأى امرأة مقتولة في بعض مغازيه فأنكر قتل النساء والصبيان. An karɓo daga Abdullahi dan Umar, Allah shi kare da a gare shi, yace manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ga wata mace da aka kashe a cikin wani ɓangare na yaƙoƙin da ya fita, fa ankara qatlun nisa'i wa sibyan, sai yi wa sahabbai inkari cewa daga yau ku daina kashe mata, ku daina kashe yara. Wannan hadisi muttafaqun alaihi. Kaga akwai yancin mata, akwai yancin yara tun kafin UNICEF ta zo. Kar a kashe yara, ko da na arna ne ko da na kafiri ne. Wa an samurata qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam uqtulu shuyukhal mushrikina wastabqu sharqahum. A wannan hadisi manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ku kashe shuyukhal mushrikina. Abinda ake nufi da shuyukh a nan, wato waɗanda baligai zuwa abin da ya sama. Wastabqu sharqahum, amma ku ƙyale yaran su kanana, kar ku kashe su. Sharh, yaran da suke dunal buluk. Rawahu Abu Dawud wa sahahu Tirmidhi. Sai dai wannan hadisin da'ifi ne, wanda yake kafin sa ya riga ya wadatar da shi. Wa an Ali radiyallahu anhu annahum tabarazu yawm Badr, rawahu al-Bukhari wa akhrajahu Abu Dawud mutawwalan. An karbo daga Aliyu, Allah shi kare da gare shi, annahum tabarazu yawm Badr, sahabbai sun yi fito na fito da kafirai a ranar Badar. Abinda ake nufi da mubaraza, ga wannan rundunar ta zo, ga wannan ta zo, sai a ce ɗaya ya fito daga nan, ɗaya daga can gurin a gwabza, shine mai mubaraza. Amfanin kawo wannan hadisin a nan gurin nuna halaccin yin mubaraza in ta kama ai, kar wani ce haramun ne. To sai dai aka ce in za a yi mubaraza, kar wanda ya fita sai wanda ya san lalle jarumi ne shi. Domin idan rago ya fita don neman shahada aka buge shi, wani ragon ya sake fita aka buge shi, to kuma ku an jefa muku tsoro kenan. A lokacin ba kwaɗayin shahada ake ba, kwaɗayin a kashe arnan ake yi. Da haka a samu wani jarumi ya fita don Allah daftar da arnan. Shi yasa da aka zo sai aka ce uku su fito daga cikin musulmi, uku daga cikin kafirai. Cikin musulmai sai Ali bin Abi Talib ya tashi, sai Hamza ibn Abdul Muttalib ya tashi, sai Abida ibn al-Haris shi ma ya tashi. Cikin kafirai sai ga Utuba ibn Rabi'a da Shayba ibn Rabi'a da Walid ibn Utuba, sai suka fito. Aka ce to a gwabza.
Hamza ya buge nashi nan take sara ɗaya, Ali bin Abi Talib ma sara ɗaya wa nashi. Abida daga ɓangaren musulmai da shi da wato Walid ibn Utuba a can gurin kowa ya sari kowa da takobi, kowa ya ja baya dan saran da kowa ya wa dan uwansa ya lahanta shi. Da Aliyu da Hamza sai suka taimakawa Walid suka kashe wancan, kaga an gama da uku. Wannan kuma yana nan da ransa da ya rauni, suka ja shi suka koma da shi cikin musulmi. Daga nan wurin kuma sai aka shiga sahu ya rikice. To wannan yana daga cikin abin da ya biyo musulmi ƙarfi, ganin cewa sun kashe uku nan take, kafirai kuma suka fara samun kariya. Duk da adadin musulmi 310, adadin kafirai 1000, amma kaga yadda abu ya zama daga ƙarshe. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi iznillah wallahu ma'as sabirin. Wato ya halatta ai mubaraza, sai dai aka ce in za a yi lalle a samu jarumi ya fito. Kuma yana da kyau, yana daga cikin dabarar yaki, in ka fito ka yi dabara ka nemi wani ɗan rago-rago ɗan ramamme da ka raina, ka ce fito in ka isa, ka yi masa tayi, kar ka jawo kato saboda ka buge shi. Shi kuma ka san tunda ka tsokane shi ko dan kare shi kunya zai fito, sai kai masa fam ɗaya ka gama. Wato tactics ɗin yaki ne wannan. Da kuke jin ana Antara Ibn Shaddad al-Abasi, ba wani jarumi ba ne fa, shi da kansa yake faɗa, ya ce dabara nake idan an je yaƙi sai in samu wani ɗan lallago lallago in fara buge guda biyu ko uku, ya ce sai jarumai su kare kawai sai in yi ta kashe su a kyauta. Yace ba wani ƙarfi na fi su ba. Kuma idan ya kashe ga cika baki, wa mudajjajin karihal kumatu nizalahu la mum'inin haraban wala mustaslimi jadat yadaya lahu bi ajli ta'natin bi musaqqafin sadiq al-qu'ub muqawwami fataraktuhu jazar as-sibai yanushnahu ma bayna qullati ra'sihi wal mi'sami. Duk sai suka wuri ga kamar wani babban jarumi ne, duk barazana ce. Wannan dabara ta yaki tana da kyau ƙwarai da gaske. Shi yasa aka ce baya halatta girman kai sai a wurin yaki. In an fito zan yaki ya halatta girman kai, ka rinka wani haka kana wani ba dama din haka. A riƙa cewa wannan fa duk ka kada musu hanta kuma ba haka ba ne ba. To wannan ya halatta a wajen yaki. Yasa aka ce tsofaffi masu furfura ɗin su malamai suka ba da fatawa ya halatta su je su fente furfurar su da bakin abin nan, duk su ɓoye furfurar su zazzare ido a riƙa ganin kamar duk samari ne, a ce wallahi mun gan su duk samari ne, saboda kar su fito da furfura da yawa kafirai su sa rai a cikin ku da yawa. Dai idan aka ga masu furfura da yawa ce ai tsofaffi ne, wankin hula ne. Hadisi na ƙarshe da za mu tsaya a kansa, wani Abi Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu, wani Abi Ayyub radiyallahu anhu qala inna ma unzilat hadhihi al-ayatu fina ma'ashar al-ansari, ya'ni qawluhu ta'ala wala tulqu bi aydikum ila at-tahluka. Qalahu raddan ala man ankara ala man hamala ala saff ar-rumi hatta dakhala fihim. Rawahu ath-thalatha وصححه الترمذي وابن حبان والحاكم. Wannan hadisi an karbo daga Abu Ayyub, Allah shi kare da gare shi. Qala ya ce inna ma unzilat hadhihi al-ayatu fina, sani dai kadai wannan aya an saukar da ita ne cikin lamarin mu ma'asar al-ansar ne, mu taron mutanen Madina, ma'asar al-ansar, ya'ni qawluhu ta'ala, abin da yake nufi faɗin Allah ta'ala wala tulqu bi aydikum ila tahluka, abin da ayar ke cewa wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kada ku jefa kanku zuwa ga halaka. Qalahu Abu Ayyub ya faɗi wannan magana ne raddan ala man ankara ala man hamala ala safin Rum. An fita yaƙin Constantiniya a can cikin ƙasar Rumawa, sai wani sojan musulmai shi kadai ya su kwani dokin sai shiga tsakiyar kafirai. Sai wani cikin musulmi ya ce ayya, ya saba faɗin Allah ta'ala wala tulqu bi aydikum ila tahluka, ya shi kadai zai shiga cikin mutane dubbai. Sai Abu Ayyub ya ce kai, wannan ayar ba da irin su take ba, ba wai tana magana akan dan kunar bakin wake ba ne ba, ba da shi take ba. Shi kadai ya je ya jefa kansa cikin kafirai, ka ce wai la tulqu bi aydikum ila tahluka, ba haka ba ne ba. Ya faɗi wannan dan raddi akan wanda ya shiga cikin taron Rumawa hatta da khalafi mai faɗa cikin su, ya ce akan mu ta sauka mu mutanen Madina. Cikon hadisin ya ce domin mun taimaka musulunci farkon lokacin da annabi ya hijira, da musulunci ya yaɗu Yayi ƙarfi, sai muka ce to kuma ya kamata mu matse bakin aljihunmu don mu cike gurbin abin da muka kashe, mu rage ciyarwa. Sai Allah ya saukar da aya ya ce wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kar ku jefa kanku zuwa ga halaka. Ashe matse bakin aljihu din aiwa musulunci rowa shine me jefa kai halaka. Abu Ayyub haka ya fassara ayar. Dan haka dan ka gina masallaci ko ka gina islamiyya, kada ka ce ai na yi haka ya isa. Dan haka dan ka ciyar da marayu, ka taimakawa gajiyayyu, ka taimaki yan makaranta har sun kammala karatu, kar ka ce ai na yi haka ya isa. Mutum uku na ɗauki nauyin su har sun gama karatu, huɗu, biyar. Dan ka wani abu, duk aikin da kai ka rinka ɗauka kaɗan ne, don gobe ka ƙara himma ka ruɓanya akan nada. Dan tsayawa karkaciyar shine jefa kai cikin halaka. An gane ko? Wannan hadisi Tirmidhi ya inganta shi da Ibn Hibban da Hakim. Malam yayi lamba da kasa, ya ce akhrajuhu min hadisi Aslam ibn Yazid Abi Imran. Yace malamai sun ruwaito shi daga hadisin Aslam ibn Yazid Abu Imran. Qala, ya ce kunna bil Qustantiniya, mun kasance a Qustantiniya, wani gari ne a ƙasar Rumawa. Fa kharaja saffun azimu min ar-Rum, sai ga sahun mayaka da yawa sun fito cikin Rumawa. Fa hamala rajulun min al-muslimina, sai wani mutum shi ɗaya cikin musulmai ya kai hari, shine hamala ala Siffin Rum, a bisa ga wannan sahu na Rumawa, hatta hasala fihim, har ya fada cikin su. Thumma raja'a muqbilan, sannan ya dawo. Wato ya kai hari irin na ya bubbuge wanda zai bubbuge, ya jiyo da akalar ɗaukin sa, ya dawo cikin musulmi yan uwansa. Irin wannan jaruman fa suna da amfani ƙwarai da gaske wallahi. Thumma raja'a muqbilan, ya dawo. Fasahan nasu, sai mutane suka yi cara da babban murya, subhanallah, alqa bi yadihi ila tahluka, suka ce subhanallah, kaga wannan ya jefa kansa zuwa ga halaka, gashi ko Allah ya hana. Fa qala Abu Ayyub, sai Abu Ayyub ya ce ayyuhan nas, innakum tu'awwiluna hadhihi al-ayata ala hadha at-ta'wil, wallahi ku kuna fassara wannan aya bisa ga wannan fassara, wa inna ma nazalat fina ma'ashar al-ansari, ita ko ayar cikin mu ta sauka mu mutanen Madina. Inna lamma a'azza Allahu dinahu, mu din lokacin da Allah ya ɗaukaki addinin sa, wa kasura nasiruhu, masu taimakon addinin suka yawaita, qulna bainana sirran, sai muka faɗa a tsakanin mu, muka yi mitin mu da juna, inna amwalana qad da'at, muka ce to dukiyar mu da yawa fita tafi a farkon musulunci, falau anna aqamna biha wa aslahna ma ba'a minha, ina ma yanzu kuma mu dan rage fita jihadi ko mu dan rage kashe kuɗi da yawa, mu tsaya dan mu inganta abin da da ya salwanta na dukiyar mu. Fa anzalallahu ta'ala hadhihi al-aya, sai Allah ya saukar da wannan aya ya ce wa anfiqu fi sabilillahi wa la tulqu bi aydikum ila tahluka wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin. Ita ce cikakkiyar ayar. Anfiqu, ku ciyar ko kashe kuɗi don yaɗa kalmar Allah, wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kar ku jefa kanku zuwa ga halaka. Fa kanat tahluka, ya ce sai ya zanto abin da ake nufi da at-tahluka al-iqamatu allati aradna, zama da muka so mu yi, wai mu daina yaƙi, mu daina kashe kuɗi don mu inganta abin da da ya salwanta cikin dukiyar mu, mu cike gurbin da abin da muka rasa da cikin dukiyar mu. Wannan ita ce halaka din. A kenan duk wannan na nuna mana jihadi dole sai da kuɗi, sai an kashe kuɗi, kuma jihadi dole yana buƙatar tara abinci da yawa, dai idan ana yaƙi ba a buɗe kasuwa, kaga dole sai an tanadi shinkafa, an tanadi masara, an tanadi alkama, an tanadi busasshen tumatiri kauɗa, an tanadi daddawa da kuka busasshiya, ta da ba ku buƙatar ɗanya ɗin duk kuna da ita cikin buhuhunan ku, ta yadda za a yi wata biyu ana gwabzawa kuna da kayan abincin wata 6, wata 7, wata 8. Dole sai da wannan ake jihadi. Duk wannan dabaru ne na yaƙi wanda shugabannin yaƙi za su rinƙa yi wa al'umma wannan tunanin. Su al'umma su ɗaya ɗaya su yi wannan tunanin. Kowa a gidansa ya samu kuɗi ya kasance yana da abincin wata 1, wata 2, wata 3. Yanzu za ka samu wani daga cikin yana da miliyoyi amma bai da abincin wata 2. To ko tarzoma ko zanga-zanga aka yi aka ce an sanya dokar ta ɓaci ba a fita kasuwa kwana 3, to sai ga talakawa sun tagayyara, kai ma ka tagayyara, da kai da su ba bambanci. Ina fata an fahimta. To abin da muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi ya fi mana. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Wannan hijira, shin idan mutum ya kasance a cikin musulmai bara gurbi kamar ƙasashe irin su Misira, ya halatta ya yi hijira zuwa wajen musulmai na gari kamar Afghanistan?
Kwarai da gaske, duk inda mutum yake wurin musulmi waɗanda suke bara gurbi, Ta yadda ba zai iya tarbiyyantan kansa ko iyalinsa ba irin tarbiyyar da ta dace da koyarwar addini, ya zama tilas mutum ya yi ƙaura zuwa garin da zai iya tarbiyyantar 'ya'yansa tarbiyya ta addini. Yanzu mutum ko da yana zaune a wuri wanda yake bid'a ta yi katutu, ta yadda ba zai iya koyan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba cikin hanzari, ko ba zai 'ya'yansa ba za su iya koya ba, in zai kai su makarantu na 'yan bid'a zai kai su a koya musu wake-wake da shirme. To ya zama tilas ya yi hijira zuwa ga unguwar da zai koyi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk malamai sun yi bayanin wannan. Haka idan mutum yana zaune garin da yake ɗansa zai iya boko sosai amma ba makarantar islamiyya, kuma in yi ƙyale shi a haka lallai za a lalata masa tarbiyyarsa, don makarantun bokon ba su tattali wato subject na addini da yaron zai koyi addini da ya dace ba. Ya zama wajibi mutum ya hijira zuwa ga inda ɗansa zai samu wannan. Wannan ya zama tilas. Wato illar mu ba mu da wani abu sunan shi tsaka-tsakiya. Ko ka samu waɗanda kawai su suna faɗa da boko ne, sun ƙi boko kwansa da kwarkwatarsa, sakamakon haka sai maslaha da yawa ta kubuce mana. Ko ka samu waɗanda sun yi imani da boko irin imanin sahabbai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da baja da baya. To kaga wannan shi kuma sai ka samu kuskure ne mai yawan gaske, dan kawai so in an iya bokon ko da ba iya addini ba ko da ba tarbiyyar addini suna ganin ba komai. Abin da yake tsaka-tsakiya shine mutum ya iya bokon ya kware, sannan kuma ga tarbiyyar addini ta tare da shi, ga tsoron Allah tare da shi, ga tarbiyya mai kyau tare da shi. To wannan shi ake so. Kuma a gane tsakanin abin da yake ilimi ne da kuma fitsara ne. Na sha faɗin wannan magana da yawa. Waɗansu mu sai aka tarbiyyance su akan kawai in mutum zai yi boko, yana daga cikin rukunan boko ka zanto fitsararre, ka zanto ba ruwanka da addini. In mace ce ya zanto ba ta hijabi, in namiji ne ya zanto kullum daga giya sai sigari sai kawance tsakanin shi da 'yan mata, yau yana tare da waccan, gobe yana tare da waccan, sai zuwa irin disco night nan da raye-raye na babu kan gado. To duk wanda yake wannan sai ake ganin shine cikakken dan boko da ya cika rukunan boko. To shi ko wannan cikakken mahaukaci ne wanda ya kasa mamaje tsakanin boko din da kuma western culture, fitsara da rashin mutunci irin na Turai, ya kasa bambance tsakanin shi da boko. Dan boko na gari shine wanda yake gashi yana kamsa salawati akan lokaci, inda ake karatun addini yana zuwa, ya ɗauki addini a matsayin abu na farko kafin kowane irin abu, sannan kuma yana karatun bokonsa, yana ba da himma da ƙwazo don ya wakilci musulunci a wani wuri mai muhimmanci bayan kammala karatunsa. To irin wannan zaratan yan boko muke buƙata, sawa'un cikin maza ko cikin mata, ba fitsararru ba. Na.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, ni ne mahaifina ya rasu. Sai a wurin aikina aka yi bauta, aka fitar da kuɗi da sunan wai burial assistance, wato kuɗin tallafi wajen business shi. Shin ya halatta in karɓi wannan kuɗin?
Tunda an tsara haka a wurin aikin, dukkan wanda mahaifinsa ya mutu ko dai aka yi masa rasuwa, sawa'un mace ne ko namiji, musulmi ne ko kirista, ana bashi haƙƙinka ne sai ka karɓa.
In har ya halatta, to kuɗin zai shiga cikin na magada ne ko?
Baya cikin gado, kuɗinka ne kai, don kai aka tallafawa saboda hidimomi naka, saboda rasuwa da aka yi maka.
Malam, nawa ne adadin raka'o'in salatu duha?
Kana da zabi, ko raka'a biyu ko raka'a huɗu ko shida ko takwas, duk kowanne ya tabbata cikin hadisi.
Shin malam, wai ya tabbata a hadisi cewa karanta laqad ja'akum yana sa nisan kwana?
Ba gaskiya ba ne ba, bai tabbata cikin hadisi ba. Na'am.
Malam, haka ne wai hadisin da ya tabbata da ya yi magana akan cewa wanda aka kama shi yana luwaɗi, da shi da wanda suke yi a kashe su. Malam, wai hadisin mai rauni ne?
Ba gaskiya ba ne, hadisi ne sahihi. Ka duba cikin Sahihul Jami'u Sagir, Sheikh Nasiruddin Albani ya inganta shi. Hadisi ne sahihi, faqatul fa'il wal maf'ul bihi, da wanda yake luwaɗin da wanda aka yi da shi duk za a kama su ne a kashe. Ba izina da cewa yayi aure ko bai taɓa yin aure ba. Ba bambanci tsakanin saurayi da magidanci a harkar luwaɗi, hukuncin su ɗaya ne, shine kisa. To kaga yan yawa mutum da ƙarfi ne kuma akwai karina da ta nuna haka, to kaga ai ba za a yi masa hukunci mutum da shi baya da laifi.
Don in aka tilasta mutum akan wani aikin sabo, ko kafirci aka tilasta mutum, ba da laifi, ballantana wani aikin sabo, ba da laifi wajen Allah. Da haka wanda ya tilasta shi za a yi wa hukunci kenan.
An yi bayani cewa duk wanda ya tashi don kare dukiyarsa har aka kashe shi, to ya yi shahada. To ina wanda 'yan fashi suka tare su, suka fito da su, suka yi layi da su, suka harbe su, kuma babu wanda ya tashi a cikinsu don kare kansa, to su ma sun yi shahada?
Ana sa ran su ma sun yi shahada, dan hadisin cewa duna maliki, wato ya zama shinge tsakanin dan fashin da dukiyarsa har aka kashe shi, sawa'un yayi nashi kunkurin ko kuma ana ganin sai in an kashe shi ne za a iya ɗauka.
Ina hukuncin mutumin da ya ajiye gemu, mutane suna ta zaginsa, suna ta zagin gemu? Kuma malam, ina son kai min bayani akan ƙa'idojin ajiye gemu.
Wannan shi fi komai sauƙi. Kawai da ajiye gemu shine idan ya fito, da ya fito shi kenan an ajiye shi kenan. Amma maganar mutum ya ajiye gemu mutane suna zagin gemu, ya kamata ya faɗakar da su jahilai ne su. Lokacin da suke zagin gemu suna zagin sunnar annabi, zagin sunnar annabi kuma yana kai mutum zuwa ga kafirci. Ko wasa kai da gemu da a matsayin izgili, ridda ne. In ka ki tsayarwa, ka haƙura kai cewa kai rago ne, kana jin tsoron mutane, ka ki tsayarwa. Amma izgili, kai izgili fa, abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tazuru qad kafartum ba'da imanikum in na'fu an ta'ifatin minkum nu'adhib ta'ifatan bi annahum kanu mujrimin. Allah ce yanzu da ayoyin Allah, Allah din da ayoyinsa da manzansa kuke wa izgili, kuke wa wargi. Kar ku ba da uzuri, kun riga kun kafirta bayan imaninku. Haka Allah madaukakin sarki ya faɗa. Kowane irin abu na musulunci, kasancewar baka yi daban, wajibi ne ka ki, idan Allah ga dama ya maka hukuma, in ya ga dama ya yafe maka. Amma yin izgili ba fa sako ba ne ba, kafirci, ka iya fita babu imani. Ya kamata mutum ya kiyaye wannan. Saboda haka da yawa daga cikin mutane za ga suna izgili ga mutum idan ya yi gemu, ko suna izgili ga mutum idan ya ɗage kafar wandonsa. Mata kuma suna izgili idan an ga wancan da hijabi a mata izgili, a ce an ganta kamar ninja ta zama waye waye da sauransu. Haka wannan rashin mutunci ne. Ke da kika fito tsirara ba zage ki ba, sai wanda ta rufe kanta ita ce aka zaga. Ke da komai gashi nan ana kallo a jikin ki kyauta, ba sadaki ba komai, ita ko ta suturce ba wanda ya isa ya gani sai wanda ya biya sadaki. Ke da ita wace ce irin mutunci, wace ce kuma mutuniyar banza? To amma sai wai mai wannan kuma sai ta yi wa izgili. To wannan izgilin na kai mutum ne zuwa ga fita ga musulunci. Wallahi ya kamata mu kame bakunan. Ya isa ka bada Zakariya, akwai ababai guda uku a nan a hannuna. Abu na farko, kun san game da abubuwan da ake yi na karkashe musulmai a Filistin tun daga wata ɗaya zuwa yanzu, matsalolin da aka yi a duniya da dama, hatta a Turai mutane sun fito sun yi gangami ko laccoci ko zanga-zangar lumana ko menene don nuna bakin cikin mai ake wa 'yan uwansu musulmi. To amma ina jin a nan Bauchi ba abin da aka yi, ni dai ban sani ba ko kun yi ni ne ban ji labari ba. A Kano an yi gangami, aka yi laccoci, ba da lafiya ma lokacin ban daɗe da yan accident ba, amma sai da aka ɗauke ni a mota aka kai ni tsawon minti 10 ko 15 na gabatar da jawabi na taho. Aka tara malamai da 'yan siyasa suka tattauna abin akan addini da siyasa din. Aka fito da tutar Amerika ta Isra'ila aka kona, aka yi salatul hajja cikin jami'i, aka yi alkanuta, aka tsinewa Sharon da sauran dukkan wanda ya mara masa baya wajen cin zalin da yake. To yanzu duka bai fi sati da ya wuce ba kuma a Sokoto mata ma na FOMWAN sun yi. To amma nan gurin shiru, ku me kuke ciki ne kuma tsakani da Allah? A yi laccoci, laccoci za a yi a wayar da kan mutane. Wai Filistin ɗin nan a ina take geographically? Me tarihin Filistin ɗin nan? Wane ne dan asali a wajen tsakanin Bayahude da Musulmi? Kar ka ɗauki ƙadiyyar yadda su Amerika suke so ka ɗauke ta, rikicin Larabawa da Yahudawa. Ba ta wannan za ka karanci abin ba. Ka ɗauki abin tsakanin Yahudanci da Musulunci.
Wane ne ya cancanci ya zauna a wannan gurbin inda Isra'ila take yau da Filistin? A tarihance, a addinance, ka kalli abin da mahanga ta addini, a samu waɗansu masana tarihi waɗanda za su bayyana wannan. Allah kalli an yi wa al'ummar musulmi tau'iya sakamakon mun tsaya sai abin da kafofin watsa labarai suka ga dama suka faɗa mana na ƙarairayi, musamman kafofin watsa labarai na ƙasashen waje. To a gaskiya ina ganin samun waɗansu cikin malamai da koma ko da 'yan boko ne masana tarihi waɗanda suna da kishin addini sun san wannan abin, da waɗansu cikin 'yan siyasa, a yi wani gangami na lacca wanda zai ƙunshi dukkan wakilci daga ƙungiyoyin addini ko dukkan waɗanda suka yarda cikin ƙungiyoyin addini, ko a Multipurpose ko dukkan wani wuri, ko a Ƙofar Fada ko a Murtala Muhammad Square ko a ina ne, a yi wannan yana da matuƙar muhimmanci don wayar da kai ne. Allah kalli an zabar da musulmi sun san qadiyar Palestine fa ta musulunci ce, ba qadiyya ce ta Yahudanci da Larabawa ba. Wannan shine shawarata. Abu na biyu, ƙara tuni game da rubuta wasiƙu na mayar da martani game da mujallar Magama. Ina fatan tuni mutane sun fara rubutawa a waɗansu garuruka da tuni an rubuta da yawa, kuma da sunan ƙungiyoyi da sunan ɗaiɗaiku duk an rubuta wanda ake zira Allah wadai da wannan majalla. Abu na uku kuma, kira muke ƙare ga jami'an tsaro namu na Najeriya, sawa'un waɗanda suke na sarari masu sa ɗamara da kuma waɗanda suke na asiri, muke da zama da su ko a wuraren karatu ko a cikin masallatai ko ma a cikin menene, cewa su lura cewa kafin komai dai su 'yan Najeriya ne, kuma ba su da wata ƙasa da za ta amshe su a matsayin 'yan ƙasa in ba Najeriya ba. Kuma su tambayi dukkan wani wanda ya ha'inci ƙasarsa, ya saci kuɗin ƙasarsa ya fita waje yake zaune ko a Amerika ko a Ingila, wani irin zama na takaici yake ciki. Wallahi kada kake zaune a Bauchi kafi shi kwanciyar hankali. Yana zaune cikin takaici da rashin sanin makoma, ba ya da aikin yi, bai san manufarsa ba a cikin rayuwa. Kuma idan ya fito daga unguwa zai je unguwa, zai je wani supermarket ya sayo waɗansu kayan bukatunsa, ko ya je wani hotel ko restaurant ya ci abinci, idan an kalle shi sai an tofa masa yawo, an raina shi cewa shi baki ne, duk kuɗinsa kuma kowaye. Kaga zama na kaskanci kenan suke ciki. To kaga a nan gurin su ba su zama 'yan ƙasa ɗin na gari ba, sun zama wakilai na ƙasashen waje. Kuma sannan ga azabar da take kiransu a wurin azabar Allah da take jiransu. Da haka muke kira gare su cewa su yi iyakacin ƙoƙari su ga ba a yi dukkan wani kulle-kulle da su ba wanda za a cutar da addinin musulunci ko musulmai. Dukkan fa waɗanda suka zama manyan wakilan Amerika, ga irin makomarsu kun gani a duniya. Sarki Sha na Iran, kowa ya ga makomarsa a duniya. Dukkan manya-manyan wakilan Amerika ko wakilan Turai ko ina ne, a ƙarshe suna mutuwa ne kaskantattu, wulakantattu a nan a duniya kenan. Sannan kuma a lahira azabar Allah tana jiransu. Kuma ma'aikatan tsaro namu musulmi yawanci su aka fi yin amfani da su wajen cin mutuncin 'yan uwansu musulmi. Amma ma'aikatan tsaro waɗanda ba musulmi ba a yin amfani da su don cin mutuncin 'yan uwansu waɗanda ba musulmi ba, ba zai yiwu ba. Mu ne har yanzu ba mu da manufa, ko a cikin aikin gwamnati, ko a cikin aiki na kayan sarki, ko a siyasa. Amma su abokanan adawar mu da zaman larura ya haɗa mu ƙasa ɗaya suna da manufa, suna da manufa da suke ganin ya kamata su kare ta, ko ta addini ko ta siyasa ko ma ta mecece. To da haka muke ƙara kira gare su su zama musulmi na gari, su tabbatar za su mutu kuma Ubangiji ta Allah zai musu hisabi. Ba ma jin tsoron su, muna ji musu tsoro ne su, ji musu tsoron azabar Ubangiji, ji musu tsoron fushin Ubangiji. Amma duk abin da suke jin za a yi amfani da su su yi wa musulmi ko musulunci a matsayinsu na musulmi, mu mun riga mun gamsu da alkawalullukan da Allah ya cikin Alkur'ani, mun gamsu da shaidu na tarihi na yadda Allah ya taimaki masu taimakon addininsa, mun gamsu da bayanin manzon Allah cewa Ba yanda za a yi wata al'umma ta gushe, wata tawaga cikin al'ummata suna taimakon gaskiya, wanda ya saba musu ko ya taimakon su ba zai cutar su da komai ba har zuwa ranar tashin kiyama sai an samu wannan al'ummar. Fatan mu zanto cikin waɗannan. Gurin mu ne ka kasance tare da mu a cikin wannan harkar tafiya. Ba sai ka bayyana kanka ba a matsayin soja, dan sanda, da intelligent, wane ne wane ne. A'a, ka yi ta aiki tukuru kana wakiltar musulunci a inda kake.